Ya kai ne jiya?
Ya kuma na tafiya muna ta neman ka kawai, mun haɗu muna ta neman ka kawai, sai muka nemi ka makaranta.
Ba ka ba ne, kin gane ne? Kin san daɗi ya mun magana, ba ya so dinga yin.
Ai sai ina ganin ka ka je ta fita ta fita da ita. To in hankali ita ba ma a gidan su take ban gaya ma.
Wai me yake faruwa ne? Ina zuwa ne? Ina zuwa ne? Baban gida! Baban gida! Ka ba mu kunya. Nace ka ba mu kunya, ban san mutum banza ba ne kai. Ka je ka dinga ɗaukar mana magana irin wannan, ashe ɗan iska ne kai. Kana da mutum ne? Uwa ka da mene? Dan amma wannan ban ji ɗayan irin abin da za ce ka aikata ba. Irin wannan abubuwan da ka riƙe mana? Kai ne ɗebe ɗeben ɗan mata, kai ne shiga na fita ko?
Baban gida baya jin magana. Kullum magana da ake masa kenan, yaron nan ya iya ji. Ni ban san irin kunnen da Allah ya masa ba wannan yaro wallahi. Yanzu baban gida ba za ka ji abin da ake gaya masa ba, sai ka je ka kwaso kanka wani cuta tukunna, mun rasa yadda za mu yi da kai mu shiga uku.
An ba ma shiga uku ba. Tsakanin da malicinsa ake ji. Kuma banda mutumin banza ne kai, unguwa ana ganin na mutumin kirki, in zo in wuce babba ya gaishe ni, yaro ya gaishe ni, sai ka hora masa da lantsiya, tabbatacce.
Yanzu sai ka je ka jawo kanka wata masifa tukunna.
Babu ban da makaranta nan ba da mutum dan iska mara mutunci, ban da makarantarwa, waye da ma shari, waye da mana kai. Baban gida, Allah ya isa. Sai abin da zan ce da kai.
Mama, ka daina masa Allah ya isa, ka daina masa mugun baki, ka daina masa addu'an Allah ya shirye shi. Kawai abin da za mu ce ke.
Sai da wani ko a ka.
Kullum sai an kawo ƙararka.
An wayi gari kana zuwa unguwa babba ya gaishe ka, yaro ya gaishe ka. Kuma haka kawai yaro zai jawo maka wato aikin da na sani.
Ka ji ai da yake abin da ne sai wani sharri aka yi.
Wani sharri aka masa.
Allah ya shirya mana shi. Allah ya shirye shi.
Mariya, ga abincin nan na gama shi, ki ɗauka ki tafi ki kai makaranta ki je ki siyar. Ba za ki talla ba? Me za ki yi talla ki talla ba? Ba. Ki gama karatu? Ba shakka. Lalle. Ke yan wace ce za ki karatu? Eh? Ana ta magunan girki ake ta cikin yake. Muna ƙoƙarin wanda za mu samu mu ci mu sha, mu sutura, ki tara miki kayan ɗaki, kuma sai ki ce za ki yi wata makaranta. Makaranta in kika yi siyar da ki miki kayan ɗaki ki ko ba wani ke miki. Ko ta rashin kunya, ki tuna fa ke mareniya ce. Ba mu da kowa ban da Allah da ya halicce mu. To ban dogara da kowa ba, sai za ka sunkuya sunkuya ki ɗauka ba kina ɗauki. Idan ba ki siyar ba, kika ga gidan nan sai wani duka da shi, ta ɗauki.
Shi ilimi yana da muhimmanci a cikin rayuwa. Ɗan zaman cutar AIDS cutar rayuwa ce. Masoya na ya al'umma abin bege abin ƙauna mu so Allah. Kusan cutar ta AIDS lallai ana yin ta, ana yin ta, tana illa ita ta HIV. Ya ce babba.
Ake fahimta a Ya ma da yin ƙwallo gama a cikin sauƙi kamar da na da sauƙi ne ne. Yaki.
To malaji.
Shin muna so ku san ma cewa mecece wannan cutar da ake ambata AIDS da turanci, a hausance kuma za ku ambata ta cewa cutar karya garkuwar jiki, mecece ma'anarta? An yi fito wannan cuta, cuta ce da yake ta taso daga waje ta shigo nan ma, kuma cuta ce da ba wanda ya isa ya ce a'a ga wani dalili da ya sa aka kirkiro aka samu wannan cuta. Wasu suna zaton cewa birnin ne aka haɗa su aka samu wannan cuta ta ɓangaren su, wasu kuma suna cewa a'a abu ne da kawai a rasa da yake. To abin da yake so ku fahimta shi ne, ita dai wannan cuta cuta ce da ake ɗaukanta a lokacin da jini ya haɗu da jini. Ba cuta ce da za a ɗauke ta a kan hanya ba ko a iska ko a wani ɓangare, a'a. Ita kuma wannan cuta ana saurin ɗaukar ta ne kamar inda mutane suke ambata ta ɓangaren saduwa da mace. Shi ne waje da yake mafi a'ala, mafi sauri da za ta saurin ɗaukar wannan cuta. Amma kuma idan za ka tsaya ku sani, wannan cuta ana ɗaukar ta a yayin da jini ya haɗu da jini, kamar a lokacin da kake yanke farcenka, ka yanke jikinka, ka ajiye rezar, kai tafiyarka. Wani kuma ya zo ya ɗauki wannan rezar ya yi amfani da ita ya yanke jikin shi. Idan har kana da cutar, ka ga an samu ɗan wasu lokuta tsakanin ka da ita, to amma za ka iya ɗaukar ta. Amma yawancin mutane suna magana akan cewa yawan saduwa da mace shi yake sa wannan abu ne da yake ya riga ya fita kowa ya san shi. Idan ma baka san ya fata ita ya ne bai Allah ya da Allah ya kuka biya.
Da ba
In ke ba cuta za ki ɗauki cuta. A magana ne ke kana cewa in ba ta yi tashi ka kiran kai. Wa ko yana da ba zai kula kuma da wani mutum ala ne ya riƙa da wani. To ita wannan cuta kamar da yake sani, in an ɗauke ta tana da wasu alamomi. Wannan cuta kamar da ya muku haɗuwar jini da jini shi yake janyo a wannan cuta. Kaga ko baka taɓa amfani da mace ba, ko ba a haife ka da ita ba, idan wata lalurar ta sa ka shiga hospital, wato za a ma ƙarin jini. In jinin da za a yi aka samu mushkila, akwai mai irin cutar za ka iya ɗaukanta. Ko a cikin ku akwai wanda ya taɓa haɗuwa da irin mai wannan cuta ko aka nuna mai shi ba ne da kila ake gani ba.
A nan ajin ma akwai mai gani.
A nan ajin?
Gaya ne wancan gaya.
Ita wannan cuta ko ta ganin mutum a rami ko a unguwarku ko a gidanku ko a makaranta ko wani waje, idan ma za a ga alamominta, kawai ka ɗauka cewa yana da wannan cuta. Yawancin mutum ma ya ɗauke ta ba ta saurin mutuwa sai ta ɗan wasu da shafi a jiki. Amma wata alama ce da idan ta fito shi ne muke kiranta kamar kabari kusa, wato alama ce da wa'ansu abubuwa na shi sun soma rabuwa daga cikin shi. Kar ku ɗauka a cewa kawai da kun ga mutum a rami shi kenan ya ɗauka. Sai ko da da alama ya gani akwai abubuwa da za su nuna, akwai ƙurarraji za a gani a jikin mutum yana fitowa yana nuna wani alamar ruwa, zai dinga jin yawan kasala a jikin shi, zai dinga jin yawan marin shi jikin shi kan shi, ya rasa ma ina yake mai ciwo a jikin shi. Kar kawai da ganin mutum su yi ka ce ya ɗau wannan cuta, ba haka ba ne. Da haka ina so ku gane da ke yanzu a duk lokacin da irin wannan abubuwa ya faru, asibiti ake zuwa. In aka je sai a test, wato a gwada jininka, ta nan ne za a gano cewa a'a akwai wannan cuta. Za ta da kai ka daina irin wannan. Haka za ta iya kawowa ya zama akwai wani ɗan rashin fahimta a tsakanin shi. Biya ka, ka je asibiti a ɗau jininka a duba ka gane. Abin da yasa na gaya ma wannan shine kacce da aka yi da kawai ba sa neman mata shi kenan ba su da wannan cuta ba, ba haka ba ne. Wani ana haifar da ita, iyayensu sun ɗauka sun ɗora mai saboda abu ce da ke bin jini, jini take bi ita. To in ka je aka testing ka gane kana da wannan cuta, to abu ɗaya za ka yi, ba ka zo ka damu kanka ba, ka ɗora kanka wani abu da zai dame ka, haka zai iya sawa rayuwarka ta ragu. In za ka yi wata ɗaya kana harkar rayuwarka daidai, sai janyo kuma ka zo bai suka yi minti a bai suka kwana 10 ko 15 ka abin nan. A'a, akwai hanyoyi da ake bi a kare ta. Akwai ɓangare daban ma da aka ware wanda ta shi za a bi a kare wannan abu. In ka san ka ɗauka an nuna ma ba zuwa kai ka yaɗa ba, sai ka bi hanyar da za ka bi ka ci gaba da kula da kanka har lokacin da Allah zai yi kanka, dan ba a warkewa sai dai a yi ƙasar. Idan kuma baka ɗauka ba aka yi testing kaga babu, to hanya fa ɗaya biyu. Hanyoyi ko da za ka bi shi ne kamar da na gaya muku, ka je asibiti ka gano yadda za a wannan abu, sai ka ci gaba da ka kare. Da haka ina ganin cewa alama ina da halarta a wani ɓangaren.
Ina tambaya. Ana yanzu mai ciwon S, in kana tare da mai ciwon S, in ya cire riga ka ɗauka ka saka, za ka kamu da shi?
Ba haka ba ne, ba haka ba ne.
Excuse me, sir. Sa yanzu in mai shi wa mace kiss, za ta iya samu?
To ina ganin cewa kiss ba zai janyo ba, amma akwai hanya. Idan har za ki iya tara ne, ki ta tara shi, ki ta tara shi, har sai kin cika kofi, sai ki tura mai shan lafiya. To, ki zo ne. Wani ya iya ne zai iya ɗauka, amma in ba ya ba zai yi. Don kiss, wasu dai aji ne, ku yi a duniyar ɓangare. Don kiss da za ta kiss da mace, yarinyar ta ce ko kuma matar ta ce, ba zai sa ta a ɗau wannan cuta ba. Saboda kiss da ne ba jini ba ne. To amma in ta san yawansa yana janyowa kuma a shiga wani ɓangare na daban. To ba mamaki a lokacin kiss ɗin sai dai idan ya zuro harshen sun zuro wani ya ciji wani a tsakanin su, duk zai yi ba. Wani ya taɓa da wani to shi kenan. Amma haka ba ta faru ba don ne ba zan matsala.
Suka har na fara magana da ita, an ga zo cije shi, cije shi, za ta ɗauka?
Abin da ya sa shi sauro, dan ana magana kan cewa jini yake zuƙa ko yake sawa ne, mutane ba su gama fahimta ba. Shi sauro a lokacin da ya zo zai cije ka, ya saka ma wannan abu. Idan ya ja jini, kafin lokacin da zai je koma kan wani, jinin yana canjawa ne ya koma kamar abin da zan kira shi kamar irin ainihin ba dai jini ba, wani abu ne wanda yake idan ya koma jikin shi zai zama ya duka ne ya canza kamanni ya fita daga jini, wanda in zai koma kan wani kuma Ko da ya zura mai haka ba illa yake da shi ja yake. Barkan dai.
Idan mutum ya kwanta da mace kuma tana da shi, yar uwar da zai ɗauki ko zai kuma ɗauka ta numfashi.
Numfashi da yake ko kuke canji a tsakanin ba zai sa ya ɗau wannan cuta ba, ko kuma ce ba zai sa ki ɗauka ba in shi yana da shi ko kuma a'a ita tana da shi. Numfashi ta wannan hanyar ba a ɗaukan cuta ta wannan.
Ba kamar wanda yake
Kana da shi kina kula da shi tambaya ne kina da yi.
Kamar wanda ya fitsari ya zo wucewa ya tsallaka zai ɗauka.
I like you. Wannan cuta ba a ɗaukar ta nan ɓangaren kwata kwata. Amma na gaya muku hanyoyin da za a ba ɗaukar cutar. Na gaya muku ba wai ta fitsari ba. Idan abin ya same ka yadda za ku kare kanka ka je likitoci akwai masu ilimin wannan ɓangaren abin ko za su ba ku yadda za ku kare. Idan kuma ba ku da ita hanyoyin da aka faɗa ake kamuwa ne sai ku ƙoƙari ku kare. Da haka abin da ya shawarce ku da yanzu da ku yadda za ku kula da jikinku da ku kanku da ƙannenku da yi. Da haka ina ganin cewa yanzu na da ɗan aji yana ɗin
Ba wani na ɗan normal kai Allah ya yi ya mai ta karama. An gama abubuwa da yi biyu a an ka san ce ita ne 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 na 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 za ka kun gane da za ku kula ki ne kuka wannan kuka su jera za a ba su kuɗin abinci duk sauran ma za a san da za a kira biya ya ai kawai ne ka fasa ne ke kan ga mai dole ba ya kuna ji ko yanzu wannan kuɗin da wannan shi ya tsara ruwa kar ki damu kun gane ko ka gane eh shirya mu muna
Zamani mu bar ashararanci a cikin rayuwa. Masu yawan ne dawo na zamani. Masoyana ya al'umma abin bege abin ƙauna mu so Allah. Kusan cutar fata lallai ana yin ta, ana yin ta.
A yau za mu darasinmu ne akan yanayin da kamata a kiyaye akan yawan cuɗanya ko mu'amala ko saduwa da ake tsakanin maza da mata. A na sani ya kuma mamakin jin wannan kalma daga bakina. Ba mamaki ba domin yana da kyau a ce kun fara jin irin abubuwan daga ainihin bakin malaman ku. Domin gaskiya kura ta kai bango, abubuwan sun gurɓata da yawa a duniya gaba ɗaya, ba ma Najeriya kawai ba. Domin irin wannan matsaloli da ake samu suna haifar da abubuwan da suka fi ƙarfin tunanin ɗan adam. Ba wa ko yaya mata. Wadda duk mutumin da ya auri ya mace ya je ya same ta a mace ba a budurwa ba, ba ta da abin da za ta faɗa. Abin alfahari ne mijin ki aure ki kina budurwa, shi ma zai alfahari da ke, ke kuma za ki alfahari da kanki. Amma ka samu wani matsala da wurin ba maka mu ƴaƴan talakawa. Domin ya ke ainihin an amfani da kuɗi, mu zo mu cikin kanmu, mu sayar da ƴancinmu, a ƙarshe mu tashi a yayin wulaƙanta. A kar ku manta sanadiyar wani ainihin al'amura sun haifar da matsaloli da dama kamar irin ciwon sanyi, gundumau, antukuriya, sannan ga uwa uba cutar kada garkuwar jiki wato HIV AIDS. Wadda idan aka zo da mataki ba zo ƙarshe kenan. Duk wanda ya samu kansa a wannan layi ya san ba abin da yake jira illa ya tambayi burge wato kwanta dama. Idan ka mutu an gama kenan ba. Bayan kai ka tafi a zage, sannan za ka zuwa ainihin matanka da 'ya'yanka kyama ba mai sauraron domin tunanin ka tafi kawo da ainihin wannan cuta a cikin su. Sannan kuma kar kuma ta wannan ciwo ana samun su hanyoyin dama ba ta wannan hanyar kawai ba, kamar amfani da reza idan wani amfani da ita don gudun kar ka sarki wadda kai ma ka amfani da ita. Idan aka tsaye yana da wannan ciwon ya yanke har jini ya fito, ka ɗauke da gaban yanke sai ka zai kai yanke kanka jini ya fito, shi kenan ka samu da wannan ciwo. Ko aska ta wannan da ke amfani da ita, ko abin yankan farce, ko allura da ake rarta asibiti. Wani abu?
Malam, ina da tambaya. Ah, malam, gaskiya ni baba na wanzami ne. To kuma gaskiya ba zan taɓa tuna ranar da na ga yin wani aski ya ji ya tafasa wannan aska ba. A gaskiya ni ko da ruwan sanyi ba taɓa gani ya yake ba, ballantana a tafasa, sai dai kawai ya goge ya ci gaba da yin wani. To yanzu shi ma mai yin wannan kana ganin za a iya ɗaukar cutar nan ta wannan hanyar?
Sai dai kuma ba na mamaki mai yiwuwa bai san wannan matsalar ba ne.
Eh to, a gaskiya bai sanin ba, saboda to ni yanzu kamar ya zan tunkare shi da wannan magana.
Wani abu ne mai sauƙi. Tunda har ke kin sani, to sai ki sanar da shi.
Eh to, a gaskiya ni dai baba na kasance mafaɗaci mai zuciya. Ina ganin in na zo masa bayani ba lalle ba ne saurare ni.
Wanda sai ki amfani da hikimar da Allah ya baki a siyasance, kuma ki kasance mai haƙuri. Insha Allah ya yi nasara kan dukkanin abin da kike so ki gaya masa.
Shi ilimi yana da muhimmanci a cikin rayuwa.
Abinci da ya ƙare. Barka. Ya, ku zo da nan. Ai kin gani. Ina cikin da na matsa miki nake. Ni ko za ki da komai. Kun ga ai da wannan aje a siyar ne. Kuma ba ga shi ba. Yanzu kin gani. Da an gwada kwalba da baki. Ina miki. Ko bayan baki. To ni bayan Allah ya yarda. Kuma ku da baki ke sani. Yawwa, ai mai zuciya, shi ake ai nake son ki. Kuma dan Allah dan Annabi ki dore da wannan abin. Kin ji ko? Da na ɗora miki ki je ki sayar da shi duka. Yanzu zan saka a adashi. Sai Samiro Allah ya ki dinga ƙoƙari kullum, kuma Allah ya sa na ƙoƙarin naki ya dore. Kullum na zuba miki ki sayar da shi, kar ki da kuɗi, kin ji? Bayan yayi na ki je ki ɗauki abincin ki na ki je ki sa a baki. Yau ai ke da ka ya aka yi ga 1000. Ai abincin 500 ne ko?
Na wani ne sa na guda ɗaya naira 20 20 kuma kuma sadaka da shi.
Allah sarki ɗan albarka, Allah shi mai albarka. Kai ko kullum ki dinga kai mishi. Kin ji ko? Ni na zuba ki kai. Ko yaushe sai dinga ninka. Kai amma wallahi na ji daɗi. Na ji daɗi, na ji daɗi. Kai. Sai na ki je ki ɗauki abincin ki ci. Domin albarka. Ki dinga kai mishi don kuma nan kuna da yawa fa. To. Kada ki riga ki. Ki dinga zuwa kina kai mishi. Ah, amin Allah shi wannan mutum albarka. Ni da kullum zai dinga sayan abincin nan, wallahi ni daɗi zan ci. Ubangiji Allah ya shi wannan mutum albarka da yin ba. Ah, 1000. Kai Allah mun gode maka. Kaga sai zuba a dashi. Wallahi in samu magado. Ya rina mare mu Allah da Annabi ba ne taimakon mu sai Allah.
Wato, ni dai na gaya maka, ka gaya ubanka take na gaji da yin aski bashi. Billahi lazi wannan karan sai an biya ni kuɗi na.
Baba sani da aiki.
Nan da zagaye da kare ya raba mu da shi. Yaro na idan, ai ba na daga aska mai da ita ina ai da ni. An dawo daga makarantar? Madalla, sanna Jamila, sanna Jamila. Samun shi a gaba, samun shi. To, ai shi za a sha sabulu yaro.
A'a. Baba?
Menene?
Na ga yanzu na ka gama wani amfani da wani asan kuma shi ma na ga kamar da ita za
Au, shakiyancin naki ya dawo kaina?
Ba haka ba ne baba.
To.
Saboda ka san shi yanzu.
Eh.
Duka ka san sun yawa a duniya.
Eh, haka ne.
Kuma shi yanzu na askara kai wannan amfani da ita. Ko da yana da wasu cututtuka.
Eh.
Yanzu ka ga askar ta ɗauka ciki yanzu wani yaro shi ma kama amfani da ita shi ma zai iya ɗauka. Shi ake so a tafasa ta da kare lafiyar ɗan adam.
Ka ci burarariya mara kunya, to in dai wannan askar ce, nama ce da za a tafasa? Nama ne da za a tafasa ko kifi? To kin shafa fatiha akan boko. Daga yau kin daina.
Ba haka yaro baba ka fahimce.
To ni za ki wa rashin kunya?
To tun asalin makatunan tun iyaye da kakanni muke sa zabira, ba mu taɓa wanke ta ba, ba mu ga tsinan nan kuma da zai hana mu ba.
Eh baba, ka saurare ni.
Kamar sun gan shi nan yi nake yi, amma ba wankewa, na gada a wajen kakan kakana, ba taɓa wankewa ba, sai dai a buɗe a zubar. Wannan magani na gargajiya shi muka dogara da shi. Sai ƙarya banza, ƙarya wofi.
Shi yanzu in yana da wannan kai masa shi ka ga kai wani da shi zai iya ɗauka. Shi yasa nake so.
Wato haka ya wani da askar da aka yi wa wani mutum in yana da cuta zai iya ɗauka.
Ka san shi ilimi
Gaskiya ne.
Da ni ma aka mana yadda zai.
Don kuwa haka ne bokan ki yi min amfani. Da yawa ai ta kawo mana yara kan ya faɗi a shi a dalilin wannan gamce-gamce da na yi wannan aski a sa wannan. To ale miki albarka, ale miki albarka. Zan ɗau wannan shawara.
Ni ma in je in tafi.
Sai kwashe kwashe su duk da kika fasa. Waɗannan ƙawahunan ma sababbi za a sake tun daga su na yi.
Bari in je in tafi.
To, lalle kakan mutum ya yi wauta wajen mutum 1000 yawa ƙaho da kalli-kalli da aska ɗaya. Yaro, an fanshe ka da tuni ka sha aska.
Ba zan samu damar ƙarasa gidan ku ba, amma gobe da Allah ki kawo. Za mu za Allah gobe. Kuma na gode, thank you, bye.
Mu dai mun fito za mu kama hanya.
Ina za ku?
A ya na ku? Zan tafi hanya mana. Ina da san wannan karan a wajen nan da za mu nauta.
Gaskiya ni ban yi ba.
A gidan ka ya?
Ko ba haka ake harkar aure ba. Ko yaushe kai kenan a waje? Sai ka ce kai agogo, ai ko agogo ana tura masa batir ya huta ko? Sai kai wata 2 wata 3 ne, kai ba gaskiya ni ban yi ba. Ni ba ka kula min da haƙƙi.
Da ana saurara. Ni na fahimci ke kika matsala ne ma. Ina ne yanzu idan ba na fita ina tafiya in je in ɓata dare da dare ni ne aiki da rana ni ne tuƙi ruwa sanyi kawai ne zan kwanta miki, amma kike zan ba zan fita. To kike nan yanzu da zan fita aikin na ina tuka motar na je na yi kai kayan da ya kamata in kai ba, sai ki gaya min yadda za a yi. Shi ne gidana ne wanda ya mallaki motar kuma ya inda muke aiki.
Ba ba sai aka musu wani in ka fita ba za ma ka nuna fita kwata kwata. Wata nawa kake yi? Ai ba haka ake harkar rayuwa.
Wata uku? Wata uku shi ne matsala.
To amma dai kai ka san wata 3 ai ka shiga min haƙƙi ko gaskiya ni ban yarda ba.
Ba ka yi ba.
To kuma in ka ajiye min
A'a, ban ajiye miki kayan abinci ba, ban ajiye sutura ba, ban ba da kuɗin abinci ba.
Amma kai kanka ina buƙatar in ganka a cikin gidan nan ko?
To, In kuma gidan a cikin gida ba aiki kenan.
In ganka kai ba.
Ba aiki kenan gidan a cikin gida.
Wani gaskiya ni wallahi.
Ko ba ba da ni. Sai muka zai ce muka zai ta ina. Sai na ga ne.
Muna roƙon a ɗauki da na ta jina ta a daidai.
Allah magana kun yi mata.
Kin gaba wani haƙuri da zaki
Da Allah ya To me ya faru ne haka da Allah?
Me za ki gani? Me za ki gani?
Ya Allah.
Ki ne ina zuwa gidan ku ba na samun. Kina ji da san yake faruwa ba Ana gaya min cewa wato yanzu ke ma na hagu shiga mota kuma kina ce kina bin bayan.
Ai kai haƙuri. Ah, wallahi duk ƙarya.
Ni na gafara wani irin wani.
Wallahi.
Ke ma ina zuwa gidan Ke ma wato ke ma yanzu ke ma kan
Ai kai ma ka san ba Allah Allah kai haƙuri. Kai haƙuri da Allah. Ni na ga duk ka cikin gamu shi yasa. In an maka ba suka zo ki mun ba ka dinga min yanga. Da Allah kai haƙuri. Ta ai ban ka ce kuma ba kuma ka ce.
Gaskiya ko wallahi tallahi ban buge ko biyu. Kawai ina son ki wallahi tallahi in na saurare ki an laifi.
Na ai haƙuri sai ba da Allah. Ko ni na shiga tsakanin mu da ku. Eh?
Ko ne shiga tsakanin da ina ma magana.
Kawai yau ina gida.
To shi kenan zan zo. Amma an gama wata budurwa tana zuwa wajen ka.
Wace ce?
Ni da kai ne.
Wace ce?
Ina mun san ta da ƙarya suna nan wata ke yi.
Kiran nan mun Ba kawai ba wani budurwa ta fiye.
Suna zuwa wajen.
Amma wallahi tallahi.
Zan zo.
Ke ma wato yayi irin.
Ni na isa.
Kun daina tallan ne yanzu zai.
Ina zo. Wallahi ka sani. Sannan kuma an
Ke ma kin haɗe.
Kusan kogo abin da ya faru da wani kuma zai iya ya faru da kuma ya kiyaye. Cutar ita ce kuɗin ta zarar rai ne.
Ni zan tsaya a nan zan huta. Kun ce ku je ku sauke wannan kayan. An gama wa. In an samu wani lokacin a dawo da shi, ba samu kuma kawai dai kar ma ku dawo musu sai an samu lokaci. In so sai ku zo ku wuce kawai. Amma ku je ku sauke wannan. Bari in ba ku. Bari in ba ku.
Ga 500 na ba za ta ishe mu.
Kai, ka ga Allah saurara da Allah.
Ka san
Me to?
Tankin ma ba wani isasshen mai.
Kaka ga mutane magana mana. Ba sa abin da take ciki ba ne zaka ce ba da Allah ku tafi da Allah. Ku je ku ɗauki kaya maza ku tafi da Allah. Ku je ku je maza.
A'a, kuna ba lafiya.
Sabuwa.
Yanzu aka zo.
Yanzu ka san muke ne.
Kai ka bani ina ta shan Ka manta da ni ko?
Ya haƙuri, ya haƙuri. Sauka ta kenan yanzu nan. Sabuwa ina mutum ne ina.
Kana na karasa.
Kana nan? Sabuwa.
Zamani mu bar a shararan a cikin
Mariya, na'am, da ina kike? Wallahi daga gidan girma ne tsaya in dawo nan. Girma ne tsaya in dawo. Amma shi ne tun jiya ki bar gidan nan, ba ki dawo gida ba kika kwana a can?
Wallahi ba haka ne ba, shi ne jiya kawai duk ga tare haka na gaji kuma. Sai sa ina in ji duk jikina ne ciwo, shi ne sai ta ce in kwana ni kuma kawai sai na kwana.
Ko ciki gare ki?
Kai ba na irin ciki, ai ta wani san ba hali na ba ne. Kun gani da wannan lafiya da can.
Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi. Ne da sabon shi ban gaɗa. Allah ya rufa mana asiri. Yarinyar nan zan canza lokaci guda?
Muna roƙo a kauce ta guna ta a daidai ya al'umma. Kusan gobe ya faru da wani kuma zai iya ya faru da kuma ya kiyaye.
Ana nake so kawai na san cikin ina wata lanka ta ce sai na je na ga wannan yarinya ne sai me yasa za ka ji ni kamar na bana ji ne ba sai I always wonder irin how you fail to understand irin abubuwan da ake tana nan fa ake lecture kwanakin ne baka ta abin da shi lecturer ɗin nan dinga faɗa ba magana irin cututtuka banda ma akwai cututtuka da yawa za ka yi da kai ne wannan yarinya, kai ne gobe wancan, gobe jibi wancan. Malamin din yawan nan da ke sai daga gaske ne kawai ba shirmen su kawai suke yi yau ne in kuna you people are failing to understand this is real, ba da gaske ne ko wannan fa abu ba ka zuwa asibitoci ne kan maganin shi. Eh, ba wata cuta da ba ta da magani wannan haka ne ina maganin ki yake?
Na maganin na yake. Ana gaya muku wani abubuwa kuna gani abin da kai ne yau wannan yarinya gobe wacce jibi wacce eh ne wani ne wani ɗan matan sun kai biyar ne kuma ma dai guda nawa ne addinin kamar ba wancan ne da su. Eh duk lokacin wani abin da za ka ga kan kawai ne ka ce kawai ka ga kowace yarinya ta zo kawai ne kake so kawai kai kawai za ka yarinya ta zo kai kawai kawai ci za
Tashi a ranar nan irin wannan, tashi tashi. Sannu. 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 Ke, me ya faru? Eh?
Saurayi na na magana ne. Shi ne wajen ya gani, na wani saurayin ya same ni. Ya gaske ni.
Ni ne tafiye ki? Haka kawai? Ya biya sadakin ki ne? Eh? Shi ne ya miki duka? Aikin
Allah ya rage ni kamar ba mutum ba.
Duka? To zo mu je gidanku.
Ni ba mu da gida, ni a ɗaki na shiga ɗaki na.
Zaman kanki kike? Yanzu karuwanci kike? Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh? Wannan abu bai kamace ki ba, yarinya.
A gidanmu ne aka za a man auren dole, ni kuma ban na san mutum shi ne na gudu.
Wato kika ƙetare maganar iyayenki. Eh? Kika shigo cikin wannan hali. Eh? Baki bi iyayenki ba. Kin cuci kanki. Eh? Ga tsakaninki da Allah da wannan abu da kike. Ke ba kya gudun waɗannan cuce-cucen ma na zamani da ake ɗauka? Eh? Ki dubi halin da ake ciki a yanzu. Eh? To kin ga kin saba wa Allah. Eh? Kin cuci kanki. Yanzu abin da za a yi, ki yi haƙuri. Koma gurin iyayenki.
Ni tsoro nake ji.
Ni zan ja miki jagora. In kai ki har gurin su, in ba su baki. Wannan dalilin ma saɓa wa iyayenki da kika yi, dole ki wulaƙanta. Ki zama irin wannan, kowa ya wulaƙanta ki, ana dukan ki kamar jaka. Eh? Ni zan ja miki gora zuwa gurin iyayenki. Ki shirya kayanki. Zan gaya miki inda nake.
In dai kin yi alƙawari za ki kai ni zuwa
Zan kai ki in Allah ya yarda. Ki fita daga cikin wannan mugun hali.
Na gode.
In Allah ya yarda, ki yi haƙuri. Ki tattara kayanki. Kin ji ko? Sai in je in kai ki. Ba ta gudun wannan cuta?
Hello. Hello. Na da lafiya.
Wani irin lafiya? An sani ai sarai.
Na? Baba. Ni wallahi babu san ba na son ganki a cikin wannan hali.
Baban gida, kana so ka gani a wannan hali. Kana so ka gani a wannan halin. In ba ka so ka gani a cikin wannan hali, ba za ka dinga yi min irin abin nan da kake yi ba. Ka ƙi ka ji magana. Na maka magana, na maka faɗa, na yi a ɗaki, na yi a waje. Baban gida ka ƙi ji. Ya kake so in yi ne? Kowa Zo ce baban gida, kowa zo ce baban gida. Yau an ganka a gurin wannan mata, gobe an ganka a gurin waɗannan ƴan mata, jibi an ganka a gurin waɗannan mata. Kai har abadan duniya ba za ka zauna ka natsu kai hankali ba? Ko kuma sai ka gano wa kanka wannan ciwon zamanin nan da ake fama da shi tukunna, sannan hankalinka zai kwanta, sannan ka ce kana so ka ga hankali na ya kwanta. Ai dole ne ba ce na baban gida.
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. In Allah yadda, insha Allah, wallahi tallahi duk wannan harkar da nake, in Allah yadda zan bari. Na dina daga yau. Ni na da alƙawari babu, na dina dan Allah ki.
Ka za ka sa ni ciwon zuciya.
Ana son da kina kuka.
In dai ka daina kuwa, to wallahi za ka samu za ka gama lafiya. Ni kuma zan ji daɗi a cikin rayuwata, za ka ga kana ci gaba. Amma har abadan duniya an kace kai ba za ka daina irin wannan hali naka ba, kullum a ce min baban gida, kullum a ce min baban gida, ai ba na cikin kwanciyar hankali baban gida.
Gaskiya.
Allah ya taimake ka ka daina. Allah ya taimake ka ka daina. Allah kuma ya maka albarka. Allah ya sa ka gama lafiya. Dan Allah kai ƙoƙari ka daina wannan hali naka, ka ji?
To baba, na gode baba. Na gode. Ya ga sannu ne. Hajiya, bismillah mana, shigo mana.
Na gode.
Ban gane ba. Ban gwana ki ta shigo kai ki. Menene? Ko kina jin tsoro na ne?
Wani irin tsoro? Ba ni tsoron kan nake ji, kawai dai na gode.
To saboda me yasa ba ki shigo ba?
Ni dai haka kawai ba zan shigo ba, na ce maka na gode. Saboda ka san duk mace kamila bai kamata a ce yau ana ganin da wannan mota a ce ki a wannan mota ba, bai kamata ba. Kuma ni a gaskiya ba ma a cikin tsari. Saboda ka san zuciya ba ta da ƙashi. Kuma idan mace da namiji suka kaɗaice, na ukun su sheɗan ne, komai zai iya faruwa. Daga baya kuma kaga sai a zo ana da na sani.
Eto, gaskiya wato wannan ɗan bayanin da kika mun gaskiya nuna min cewa wato kafin a samu mace irin ki gaskiya yana da wahala. Saboda wato wata ma kafin ma ka tsaya ma tana ƙoƙarin ci. Kuma a gaskiya fi sabilillahi wannan sai yasa nake so da Allah dan Annabi in dan kawo miki ziyara da Allah.
Ziyara?
Eh.
Wata irin ziyara?
A'a. Eh to, gaskiya na ji dai kawai wato kin dan kwanta min a zuciya, wanda kuma sa wallahi ko kuma a taƙaice dai son ki nake, da Allah ki taimaka min ki dan mu gidan. Taimaka da Allah. Taimaka da Allah. Yawwa.
To ni dai gaskiya ina da
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kariya, ni Hajiya Halima. Wanda zuwa. Ina yin ina gajiya. Na ne ke ranka ne na faruwa ku. Gaskiya rana na gane da kika zo. Saboda akwai abubuwan da suke damuna da yawa. Da ana wannan mijina. Ki ga yanzu idan ya fita sai wata 2, wata 3, kwata-kwata ko sauraro na baya yi. Baya kula da ni kwata-kwata, shi yasa gaskiya ni abin ya damu ni. To kuma da suka ɗauka a samun da yake wanda abin ya ni zan ɗauka. An sai da dinga addu'ar Allah ya shirye shi. Allah ya sa kuma ya daina. Yanzu ba abin da suka ɗauka na mataki? To zai zuwa suka gani ba shi ne amfanin magana ba.
Haka ne. Dalilin ne da biyu akuya ta sha nonon kura. Inda ya kamata in ba ki wata shawara har idan za ki ɗauka.
Me zai hana tun da ba a biya miki buƙatar ki? Ga samari can a waje wanda za su ba ki kuɗi su biya miki buƙatar ki, ki je ki abin da za ki sabiya.
Samari?
Kwarai.
Ki tuna fa da baki ɗayan fa muna da aure. Kuma ma mu ma kau da magana aure. Da baki ɗayan fa musulmi ne da mu kike. Amma kuma mu tashi kai gaskiya ne da zan iya ba, kuma gaskiya ma ni dai ina tsoron cututtukan da suka yawa a gari. Zina fa gaskiya ba zan iya ba.
To, tun da na ba ki wannan shawara ka ki da iya da ni ba abin da zan ce miki, ni zan iya
Kuma Allah ya shirye ki.
Allah ya shirye mu gaba ɗaya. Ki da gida. Ko da ya yi.
Ina jira ne. Ina jira wani abu.
Kana jira ne.
Ba
Wai dan Allah ne ita ba ku je ƙofar gidan.
Yawwa, kin ga abin da nake jira ki ba.
Za ka ce mu haɗu a nan.
Da Allah ya guri ya ku ƙofar gidan ku da mutane sun yawa. Ni kuma ba na son je kan kuma ku nake son dan gunki.
To ina ruwa ki? To da ba ƙofar gidan kake zuwa ba.
Ba wani abu ai da kin san da rana ne ai. Sai sai abin da abin ne a ce wannan eh
Ya ke ya ke ya ke ya ke ya
ya ke da Allah ba. Da dinga kula mana bari mu da Allah.
Ya wannan Da ya ne kake min da ya hawa kake ke da Allah sai kake da ya Ƙarfi ne.
Da Allah. Ke da wannan ba irin
Da Allah ya wane mu bakkan hanya mu je daki na ya
ne ya Allah ba na sa irin wannan magana.
Me yake damun ka ne? Ya ni in na samu kuma ka dinga shishige min, kuma kai in ka samu kuma sai ka dinga share mu? Ya kake irin wannan ne?
Ya ba ki wannan ne?
Da Allah
Ka ga ne irin wannan matan da ne jirgin ta da Allah ka da Allah.
Ni in na samu amma kake shishige min, ya kake irin wannan?
A'a, ni haka
Kuma eh
na Allah ni haka ne, ni haka.
An ga kai haka ko kin gani ne, ka san dan duniya ne ko ba haka ba, ka san ko a bariki kuma Allah sai ne na, amma ni in na samu sai ka zo ka shishige in baka, amma ni
Wannan da irin magana eh na zani Allah ko wannan ba ya ko ba ne wannan da irin abin ne ya.
ne ba ba da kai sai
Wallahi tallahi wannan ba shi gani.
Gaskiya ni raina ya ɓaci sai ni ba ki kai ka faɗa ni dan Allah ni haka.
Allah ya haƙuri da Allah, wallahi ma wakaci ne wallahi tallahi. Dan Allah ki haƙuri.
Ba komai.
Kake damu da Allah.
Ba komai. Wallahi bai da hankali.
Kin gani?
Za ka tafi?
Eh, zan tafi saboda dama akwai wani abu da nake na so koma.
To shi ke
Allah ya da Allah. Sai gobe gobe zan je da daddare. Kin ji? Na gode.
To ka dinga gida.
Yawa. An yaran ta kuma. Yaran ta da Allah hawa.
Allah. Ka zo ko? Ka zo ko?
To za abin da ya faru.
Me ya faru?
Wato tun da na dawo shekaran jiya. Na je nake ta jin mara ta tana ɗaurewa haka, ta ɗaurewa. Jin fitsari sai da jin zafi haka.
Ƙwarai kuwa.
Kuma wani lokaci idan fitsari ya so sai ya tsaya. To na je can kin mutum ne kaba na mishi bayani.
Kaga, da ka taka ji. Duk wannan zagaye-zagayen da kake ba abin da ban sani ba ai ana faɗa. To da in gaya maka gaskiya, wallahi wallahi ba zan zauna ba. Don haka kawai ba za ka je ina cikin ƙuruciyata ba ka sa ni in ta ba.
Tsaya, tsaya.
A'a, kaga, gara ma ka da dan gani ma fitsarin nan ba zuwa zai yi ba.
Wai Allah.
Ato, ha ba dole ya koma ba.
Ya koma.
To kaga, wallahi tallahi ba zan zauna ba. Kuma ni takarda ta za ka bani.
Hawa.
Kuma in ka ki bani ba, ka amsa cewa a kudu.
Hawa. Na je wajen mai kaba ya ce ciwon sanyi.
Ai mai kaban ma da ya gaya maka maganin ka ma dai kenan. Allah ya sa ma ba mai gutsurewa ka ɗauko ba. Kaga kaya zan tafi yanzu nan yi ba. A'a kai kai kai. Allah ya san. Shi kenan kuma ka tafi. Ya sai. Kuma wannan shi ya shi ne ya fi ci ya fi cin ya mun koma yi ne na iya ko.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Duk da muka kuma da ake Mariya ba ta da lafiya tana kwance. Kwana da kwanaki ko ka kai ta asibiti. Haka ake lamarin duniya da Allah. Sannu Mariya.
A je asibiti likita, daji ne yake damun ta ai. A je jikin ta.
Wannan ciwo ai ba na wasa bane, wa idan miki daji ne haka ake daji?
Saboda ai kuma ta ce an zauna haka ba.
Ina za a je likita? Ina za a? Gurin yar mai ganye da nake niyyar zuwa. In je ta haɗa min saurayi in zo in jiƙa mata sha.
Gaskiya kun sake wallahi.
Da aka yi ciwon daji ne kake
Haba, wa idan miki daji ne?
Da kuma ce?
Abu a duhu ke za ki tabbatar da haka da likita? Ba za kai ta asibiti a yi cikin ɗinta a nuna ke
ba na ga daji ba ya son likita.
Bari in je yanzu nan ɗan mota a kawo ta asibiti. Bari in saurin ke in ɗauko
kenan an gode likita.
Wannan shi ne sakamakon binciken da aka yi na jinin yarinya da aka ɗauka.
Hajiya, sakamakon binciken da muka yi akan yarinyar Kimariya ya nuna mana cewa tana ɗauke da ƙwayoyin cutar nan mai karya garkuwar jiki.
Ƙanjamau? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na mutu na lalace wa yau Allah na.
Haba Hajiya, ki kwantar da hankalinki, me isa fi haka har kike kin mutu? Ki kwantar da hankalinki, wannan ba shine ƙarshen rayuwarta ba. Za ta iya mai wannan cuta zai iya ci gaba da rayuwa har tsawon shekara 15 ko bin haka.
Amma wannan yarinya Ubangiji Allah ya tsine mata albarka. Bala'in da ta tanyo mana kenan.
Haba Hajiya, na gaya miki ki kwantar da hankalinki. Ki daina nuna damuwarki, yanzu ne fa take da buƙatar taimako a gurinki. Me wannan cuta yana da buƙatar a dinga nuna mai shakuwa, sannan kuma za a iya taimaka mai asibiti da wasu abubuwan abinci, magunguna. Kin gane? Da haka ki daina damuwa, ba wani abu.
Saboda Allah likita, yanzu me zan kalli jama'ar gari su ganni da irin wannan abu a ce ɗanka na cikin ka ya ɗauko wannan bala'i, ya zan kalli jama'a da shi?
Haba Hajiya, ki haƙuri, ina ruwanki da mutan gari? Babu ruwanki da mutan gari. Saboda haka yanzu ki je, zan zo duba ta. Ki je, zan zo.
Ƙanjamau, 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 ƙanjamau.
Allah ya isa tsakanina da ke Mariya. Kin cuce ni Mariya, kin cuci kanki Mariya. Dama sannan da nake dora miki dan ki nemi kuɗi, mu rufa juna asiri ake Mariya, maza kike zuwa kike bi Mariya. Mariya mutuwa ko yanzu ko gobe ko jibi ko an jima ko yanzu nan Mariya. Mariya likita ta ce mun kin kamu da ciwon kanjamau. Kin kamu da ciwon kanjamau. Allah ya tsine miki albarka. Allah ya isa. Kin cuce ni Mariya. Mariya kin cuce ni. Ya zan kalli jama'a a cikin gari Mariya.
Ba ku mana.
Kai, hanyar nan. San fa tun da fa na ɗauki da yarinyar nan ba. Ya ne ba.
Ai mun fuska ne kawai na sani kai da ka sani ba gaya ma.
Ya na sani yanzu kai ka sani ba biyan ba.
To amma kai ka fara sani tunda ka san yarinya tana da shi.
Kai, ai yanzu ne sai a waje na tsoron tsaya nake.
Ni kana ne sanar sanar da shi. Wallahi tallahi.
Ai wasa ce da bana.
To ba su ita gani in muna gani yayi duniya ce kuma muke idan kanta.
Da kai shi ne da kan tuwa a kuma ba. Ba abin da ka ɗora shi.
Ka kun bana harkar yaro. Ha ba a gari ya gari la lafiya salamu alaikum.
Ya yi na aka.
Ya dai na zuwa kuma wani tashi. A wai kai magana muke wallahi muna da irin wasu ne Ya yi kuma ga ya gari lafiya.
Sai na ne.
Duk da Allah zama ina son tambaya. Amma wannan malam ya ka fice sun sa malam Hafizu. To dai aka raura tun da shi ne sai a samu. Haba Allah wallahi kuma ni za ka ba yi mana. Haka ba. A ya ba sa dai tana ina kana san tana yawon ma. Kai bari koma. Billahi da shi ka ɗauka.
Ne.
Ka ɗauka.
Na ɗauka.
Cutar kan tafi.
Da Allah gafara, da ban gane, an gama na ɗauka a shawara.
Kaga yawan gaisawa, cin abinci tare da wasu ma'amala da tare. Wallahi ɗauka aiki kuma yi ma sha. Billahi da ka ɗauka Wallahi ka san jama'a.
Da Allah gafara.
Billahi da ka ɗauka kaga ajina. Ka ga yawan gaisawa da yawa, cin abinci tare, da yawan mu'amala. Da lafiya ma atishawa.
To an gaya ma ana ɗauka a shawara.
Kuma ka bai jikin su ne mana. Billahi da ka ɗauka atishawa ma. Ai kai kuma shi kenan. La ilaha illa.
Sai ma ka ɗauka, mu tafi tare.
Idan tururuwa ta so lalacewa, sai kiga ta yi fiffike ta tashi.
Ku ga muku da baƙin ciki babu tsiyawa da arziki haka ta tafi a nan mai farin ƙashi shi ne mu shi ne za ki nana mana shi.
Talaka ne fa zai zaɓe ku. Ku zo ku saka idan kuka hau ku saka mai haraji. Idan bai biya ba ba shi da shi ku kulle mai kantinan nasa.
Ni na ɗauka wallahi haukan ki kin warke a wannan ba wannan
Wannan ne sai an gaya maka, sai an gaya maka ko kana so ko ba ka so sai an gaya maka.
Da ina da hanci ma ni da na yi buɗa wallahi.
Ƙanina ne. Ɗayan ɗaya uban mu ɗaya.
Uwa ɗaya uba ɗaya.
Wannan ba nauyi na ba ne. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dama ya ce mana man dalla ila alkhairi ka fa'ili wa man dalla ila sharri ka fa'ili.
A ai ban yi sallar isha ba.
Da ka san da ta can gurba ta zama ai.
Dan da ya kai ki rana ya an kaɗa ki wuta ba da hanyar mu masu kuɗi masu mulki. Ana namu addini.
A matsayin ne suke harkar fim take faɗakar da jama'a ya kamata a ce na tsinci rayuwata a cikin wannan.
Kace ne? Kaga. Ami ba na san haka. Ba na san ga yanzu wannan magana.
Me zan saurara me za ka gaya min yadda?
Mun ta abun nan, mun saka abun nan, mun kwanta akan abun nan.
Ni ka wato mutunci, ni ka wallahi za ka fito ka same ni billahi lazi.
Wallahi billahi ba zan zo ba. Zara'u.
Zara'u kin ji mata take tsiga ne. Mai kuɗa kamar sani danja a ce za a yi miki ko?
Ke ya dama. Kai kina shi kuma ko?
Wallahi billahi lazi idan baka fita ba, idan ba namu ne da ni da kai a gidan zan zan da kai ne ma bugun yan wanki ka ga wata ne ka da maza billahi lazi ka kiyaye ni.
Murna ne muke yi da Balaraba ta dawo.
Murna ne Balaraba?
Ah, ni wallahi ba na jin wasa wai a yaushe.
Sani! Sani!
Na ɗauki
Ba wani abu ba ne, ni na sani. Allah ya za ki da insha Allah.
Kyawuna a haɗo, kyawuna a haɗo, a ina da jiki na gwargwado. Kirata a tattaro, dandali na ba amin karo.
Amma kun haɗe ƙwarai, zuciya ta Balaraba take tunani shar.
Tsaf na fiye wata, haske na ta mun karfarin wata. In har na yi murmushi, sauran sai sun dishi-dishi.
Tabbas ban raba biyo, sai dai ni Balaraba nake tunani shar.
Gashi na yale-yale, zuriyar kyautin tale-tale. Takuna na takama, ko da wacce zan arangama.
Amma kun yi gaskiya, har yanzu Balaraba nake tunani shar.
Hello?
Wuce kan batun ƙaunar ki na nace, ke kuwa ni dan kin sace zuciya ta na gaza wacce wa alamu ba zan kauce shimfiɗar ƙauna na musamman jar magade.
Hakika ya kan sani in saduda, rayuwa na baka a jumla, zuciya ta na gabada, zuciyar ka nai maka waƙa, tattalin ƙaunar mu mu kauda, rangwame in sarku da suka, ba su cin mana ni na rantse jar magade.
Kai da ka ka iya bakinka. A ja nake a aiki ba yanzu ba yanzu dare ne yanzu dare yanzu dare ne kana ji na ko ba hankali.
Saka mana wannan cuta ai kuma shi kenan shi ma.
To kina nufin ma shi ne shi in ma yana ya kwasa shi ma kina yi na ki zauna kallon ruwa
A kusa na ga nufin ba. Ai shawara da kuma ku da ne da Khadija. Ai idan za ku taka duk da shi ku yi, idan ba za ku yi ba ku shige mai ya shafa muku da taba ba kai wallahi da ba ku shige ba ba. Wallahi ai taka tsantsan.
Wani yawan wannan mutumin ai ya kwasa ko sai dai Allah ya Amma shi sa ne kwanan yana wani kakkan ne yana wani bubbushewa.
Ya ɗiba. Ke ba ta kallon tafiya.
Sai wani jaja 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 ji da ke zara.
Ai ba dan lafiya ba ce wannan.
Ah.
Dan na ma kwasa ba.
Ya kai ne.
In ba ta Allah mu ba ba sha ba mu da lokacin rayuwa.
Mana da Allah wai da ko da wasa.
Kada ta ba ni da Allah ku mu tafi.
Ya ba shi amsa, sai na ba shi amsa.
Kake fita da shi fa.
Ba mu da lokacin fita da kai. A da ka fita ba yanzu ba. Ba mu da lokaci sai ka zo.
Look at this bitch, Allah. Ba ki haɗu ba wallahi.
Bare gida.
Na'am.
Ana sa ne gare zai gaya maka tun da kana gida ya gaya maka da bakin ka kaje. Yanzu da muka yi dai.
Wace magana ce?
Cewa ya sami yarinyar da zai aura. Yace ya ne da dai da wannan faɗa da zai fito da yarinya a aura da ce ya ko kyauta.
Labarin
Bare gida. Ana magana.
Tana nan a bakin gate.
Ya san mai gida ma. Ba dai a gane nan.
Eh, yake
To,
yake da
Ka taɓa ganin sa da ita?
A ai na wuce su a mota. Kallon ta kawai nake da jira nake na jiran can banza da ya ɓaci. Amma dai tun da ba abu na rufe ne, amma ka tabbatar mun kar mu je mu magana mu zama mutanen banza.
Ya tabbatar mu ne sai da gaya mishi nace kaga ba za mu je mu shiga abin da za a zo ana zagin mu ba. In ka san daga kai kake kai magana ce wallahi amma ka shi sa ma nake ga ka ga ni gashi.
Kuma kun daidaita da yarinya?
Eh.
To, don kun san an ce soyayya biyu ce.
Gaskiya.
So da so su suke hada zama soyayya.
Gaskiya.
Aka je kana son maso wani. Da fi ka. Allah sanya da Sa ido.
Amin, amin. Amin.
Baban ta ya ce in gaishe.
To, madalla.
To sai a san abin da za a nan sai ka ba da kuɗi a jiya su kayi.
Abin da yake bani dariya kamar lokacin da na kuma sama nake zuwa wajen a gindin da zubo a lungu can ƙauyen.
A da kawai da yake
Kun ɗauko da rogo da gyara.
Kai, Allah. Ana shiga nan da kace ana kiran Jamila da Allah. Kaji? Tana ji? Na gode. Yawwa,
Har yanzu dai ban gaji ba. Ya ya ci gaba. A sun sai rage ganin kamar wato lokaci yayi da ya kamata in turo gurin, saboda a gaskiya fi sabilillahi sun taimaka min sosai da sosai a rayuwata, wanda a yadda da nake rayuwa suka canza min na dawo cewa irin wasu abubuwa da nake marasa kyau na daina su dalilin. Saboda haka alhamdulillah zan gode wa Ubangiji kuma a da suka yi, Allah saka da alheri. Saboda haka kusan wannan abu dole mu sai wannan shawarar, saboda haka iya ce gani.
Ba wani abu. Allah dai ya tabbatar mana da alheri.
Amin. A gaskiya na ji daɗin wannan magana, kuma ni ban san ma me zan ce ba. Kuma kafin ma in wannan ba mu sai da muke magana da babu kace in dai har muke magana ta iya ta fita za ta ba da ke. Ko da ta ce da shi gidan daɗi. Na mu sake magana. Na ji daɗi, na gode wallahi. Ga wannan. Ai bai dace ki amma tun da ni zai san wannan labarin. Ai ba yawa da Allah. Haba Jamila. Haba Jamila, da Allah ki karɓa wannan. Ba yawa fa.
Yin haka za mu yi kwarjini. Kuma ra'ayinci san babu kyau. Zan zan babu kyau. Makirci san babu kyau. Babu wawar mutane yan uwa mu zami sallar da mai da azumin mu kar mu sai da yin haka shi ne saka mu zama samu da baza muke taka muke taka rawa za mu taka ku za ku da ba ku zo ba. Mun faɗa mun fara jama'a ku koya, wannan daɗi ya duniya, damar haka shi ne jin daɗi daga kowa. Da baza mu muke taka rawa, muke taka rawa, za mu taka za ku da ba ku zo ba.
Kuma ne abinci?
Da kake zo
Kasan na daɗe ba na zuwa ne. Na yi ban ne.
A haba.
Allah, ina yin zan samu wajen zai kai wata 3 ko kuma.
Sun Maryam ta rasu ba?
Ta rasu?
Nuna.
Ina ji kanta.
Kamar yadda shi died of AIDS.
AIDS?
Yes.
Kanjamau?
Kai ka tsaya ka yi tunani ya mutane suke ma a makarantar nan.
Kanjamau?
Gabi, gida ne.
A'a. Lafiya?
A lafiya ƙalau.
Na so baka aika kira ni ba.
Ah, na tura wani yaro ne, bai zo ba?
Wallahi ba yaron da ya gaya min.
Ina ce tura fa.
Ni zan zuwa shi na aka zan ɗan huɗu yake.
Zan ki yi
Lafiya ne zan haka?
Lafiya ƙalau. Mene ne?
Mene ne?
Lafiya ƙalau. Mene ne? Ba komai.
Mene ne?
Ba komai.
A'a.
Me ke gani?
Don Allah ne ke faruwa ne?
Ba komai zan.
Ni ko ban taɓa
Ga wani abu ne zan gaya miki. Wani abu ne yake ɗan damu.
Nan shi don Allah.
Kin san
A'a, don Allah ka gaya min, ni hankali na tashi, ban taɓa gani kaka ba, na ga duk kayi wani. Allah ka gaya min.
Kin san lokacin da ina zuwa makaranta akwai irin
Akwai irin ne?
Irin abokanai na haka. To
Wani aka yi?
Kin gane ni? Mafarki na da ke, wai muna tuwa na mutu. Shi ne da hankali na ya tashi.
A'a, wannan magana ta ka kwata kwata ba, a'a ina.
Kin gane? Wallahi ko shi da yayi irin wani faɗa wani rami shi ne da mutum shi da abin da ne.
Da zai raka shi da gaskiya a'a, ni dai dan Allah ka gaya min don Allah. Sa gani ya sa ka gana zo gurinka da sassafe. Saboda a gaskiya halin da ka zo jiya gida na ganka tana ciki da daddare. Wallahi jiya ban iya bacci ba. Saboda na tabbata ba lafiya ba, domin ni ka taɓa zuwa min da irin wannan ciwo irin ta jiya ba. Shi ne na zo don Allah ka gaya min me yake faruwa ne. Ka gani na kusa zama matarka, ba na so ka iya min komai. Ka gaya min gaskiya. In na magani ne zan iya maka maganin sa, in ba zan iya ba zan taya ka da don Allah in maka maganin sa.
Gaskiya duk abin da ke gaya mu haka ne. Ba wani abu ne ya sa. Wato na daɗe ina neman mata a wasu lokuta sun kasance ana ta min magana, ana ta bani shawara kada in yi, kada in yi kaza. Lokacin ba na ji. Akwai wata yarinya da suke kawo abinci a makarantar in kasance yarinyar muna kwana tare da ita. To shi kenan, ana nan bayan wata 3 da suka wuce sai na ji labarin cewa yarinyar ta ne ta rasu da ciwon ƙanjamau. Ta nuna cewa ta kamu, ni ma dole ne ina da ita. An samu da rana da ke wanda ba da za a yi aure ina da wannan a ciki. Gari wallahi mutuwa zan yi.
Ba lallai ba ne kai ma ka Kana da wannan cuta. Bai zama dole ba, bai zama dole ba. Ka ba dan Allah ka daina damun kanka. Ba lalle ba ne fa don wani abokin mu'amala kai na da ita kai ma ya zama da kana da ita. Ka gane? Yanzu abin da nake so da kai, kamar yadda aka karantar da mu a makarantar mu yana domin wani abokin mu'amala kana da wannan cuta, kai bai zama dole ya zama kana da ita ba. Ka shirya mu je asibiti gurin ƙwararrun likitoci su auna ka.
Gaskiya ni ba zan je, kawai ina zaune ba jin tona asirin kenan mutane su dinga ganin na ina.
Saboda kuma za ka je ka duba lafiyarka shine tsoro, shine sunan asiri. To in dai kana so ka tabbatar min cewa kana ƙauna ta, kana kuma so ne, to ya kamata ka bi shawara ta mu je wannan asibiti. Yanzu haka ma kai kana nan kana ta damu kanka, wataƙila ma fa ba ka da ita. Domin wannan yarinya Allah ya ta rasuwa ta wannan dalili, ba lalle ba ne ko kai ka samu ta ko kuma kai ma ka iba a jikinta, a'a. Yanzu abin da nake so da kai, dan Allah ka shirya mu je asibiti. Ka je ka ga shi amfani ko wannan awon jini da ake na mutane, saboda idan mutum yana da ita ya san zaman da zai yi, kuma akwai ƙwayoyin da mutane suke sha magunguna wanda sai ka shekara 15 ma ba su maka illa ba. Kuma idan kana da ita kai ma kuma ka kare kanka, saboda kar ka je ka yaɗa wasu mutane da waɗanda ba su da shi. Dan Allah, dan annabi, roƙon da nake a tattare da kai, dan Allah.
Ni ko a ganin wata ila za a iya zuwa. A duba ni ba ni da ita.
Ba lalle ba ne zamana kana da ita. Dan Allah ka shirya mu je asibiti, ne zan kai ka gurin ƙwararrun likitoci su auna, su duba jininka a ga me ke faruwa. Kar ka damu, ka yarda mu je asibiti? Ba ne?
Za mu je.
Samu wannan alƙawarin?
Na ji bayanin da nake kyamarsa, ciwon ƙanjamau ne na da ita, a'a.
Kar da ka damu da batun zancen nan, je ka kai bincike gun likita, haka ne.
Na ji bayanin da nake kyamarsa, ciwon ƙanjamau ne na da ita, a'a.
Kar da ka damu da batun zancen nan, je ka kai bincike gun likita, haka ne.
Fasikanci fa Allah ya hani, gun matan banza yana da lahani. Na yi masha'a ne da launi, sakamakon cutar ne na da ita, a'a.
Ya masoyi, Allah zai sassauci, kar da ka je ka garin yanke hukunci. Bincike dole ka yi kuda da ɗaci, domin samun madafa mafita, haka ne.
Na yi nadama bisa wannan harka, harkar ƙaucewa Allah mai maka. Malamai gargaɗi sun a kanka, cutar AIDS gashi na kamu da ita, a'a.
Lillahi, tunda Alhaji ya je an ba da yarinyar nan, yanzu ba abin da ya saura sai biki. Sai faɗuwa ta zo daidai da zama, Dillaliya ta kawo gashi leshin nan kala biyun nan masu. Wannan leshi Dillaliya ta iya zaɓo leshi. Wannan leshi da kyau yake, ai dole ya yi kuɗi. A wannan leshi shi ne za ta kunya. Dama ku zai mata kyau wannan leshi farashi. Ba wani gida. Zo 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 ka gani, zo ka gani, zo zo zo. Zo ka gani, ka gani. An kawo leshi wanda za a ƙara a kayan lefen nan da za a kai gidan yarinya ko? Yau kuwa. Baban gida.
No?
Ha? Baban gida?
No?
Ya na ganin jikinka da sanyi hakan nan kamar kuma ko kun yi faɗa da yarinyar ne?
Ba kuma ba.
To me hakan nan?
Ba kuma. Ba kuma.
Ban gane ba. Ba kuma ba kuma ban gane ba.
Gaskiya na yin wani cikin damuwa, ba san me ke faruwa ba. Me ke damu?
Allah ya ba wani abu ne ke damuna ba illa sha'anin baban gida. Wato kaga duk a cikin kwanakin nan baban gida baya ma zancen auren da idan ne masa sai ya dinga damuwa, baya ba abin da yake tsinka ni irin lokacin da Billahi ya ta kawo min leshi wanda za a siya a ƙara a kayan lefen nan, ba na maka magana ba. Sai ya shigo na masa magana, na nuna mishi sam sai mu irin kamar bai damu ba ne. To shi ne abin yake damuna ne nake gani yayi kan zancen naka in zo da yake ta zai zo ya ba mu kunya.
Yana nan?
Yana ciki.
Ya kamata ya musu magana.
Baban gida. Na'am. Wallahi.
Wasu.
Amin.
Wato, suna wurin ka haifi mutum ka haifi halinsa ba alaikum salam. Ya ga wuce. Zama haka ba. Abin da sa muka kira ka kaga dai ga mahaifiyarka ta jefa ta cikin wani hali, kullum tana cikin damuwa tun bana fahimta na fahimta, kuma ba wani abu bane a kan kai. Takaitaccen magana ita ce, me hakikan abin da ke tsakanin ka yanzu da yarinyar nan da kace kana so a ji a magana?
Ba kuma wallahi.
Ba abin da nake son jikin nan ba. Kana zuwa gurin da?
Ba na da yana ko jiya na je.
Kaga ba za ka yi mana wayo ba. Duk duniyar nan ba ka da wanda zai warware ma matsalar da ke damun ka daga Allah sai mu iyayenka da taimakon ka. To in akwai abin da ke damun ka, ka gaya mana. Menene?
Wani abu ko ne ba.
San baban gida ne? An ce sai in yana zuwa, amma a gaskiya ni ba abin da ya ruɗa ni irin lokacin da nace ga kayan nan an kawo za a ƙara akan kayan auren nan, ba ka ga yadda ya yi abin ba. Ni mamaki ma ya ishe ni rasa abin da zan ci. Kuma tun daga lokacin na fuskanci baban gida kwata-kwata anya da kyar muna zuwa wurin yarinyar nan.
Wallahi ina wani abu ba kuma wallahi.
In ka fara ɗaukar sa magana tsofaffin banza, ka banza ɗan ta zama cewa akwai abin da ke damun ka ga mahaifiyarka cikin wani hali, ka cuci kanka, ka cuce ta. Kuma Allah ba zai barka ba. Ka san wannan? Ka shi ne.
Shi ke yanzu ba.
Mutane ko dai sun ɓata ne dai ba sa zuwa.
Ba, ina da.
Allah Alhaji.
Shi
Ni dai na fi so za da kuma so Alhaji. Ka bincika ka gani. A gidan iyayen yarinya anya ko yana zuwa baban gida?
Shin
Waye ne kawo wannan
Shi ya kawo ta ce yana son ta. Sannan kan da ya riga ya nisa, iyayen su sun riga an yi magana na ai kaga bai kamata abin da yaron ne ya in ma ta gurin ne ko sun faɗa ne na gurin ne an ga haka za mu je zama mana ko.
Ba za mu same su.
Kai.
Salamu alaikum.
Suna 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 suna.
Sannu lafiya.
Yawa sannu da na gajiya.
Ya aiki.
Ni ne na zo wanda aka cije jiya.
Ok, da yana kuke kira ko?
Eh, na zo ne karɓi result.
Idan Allah ku dan bani minti biyu ko? Wannan bari zan je mu zuwa ko?
Haba masoyina. Me yasa kake tada hankalinka haka ne? Ka kwantar da hankalinka, ka san shi komai na Allah ne. In Allah ya yarda za mu samu zan mafi. Insha Allah.
Yanzu dan Allah a misali, idan aka ce aka yi min wannan test ɗin, idan aka kawo sakamako ya kasance dan Allah ina da ita, za ki aure ni dan Allah ki zauna da ni?
Haba dan Allah, ka daina wannan magana.
Dan Allah za ki aure ni ki zauna da ni?
Ka daina irin wannan magana. Insha Allah ma na gaya maka ba wani abu. Kwantar da hankalinka, haba.
Ha, da na sani da ban yi abin da zai ba. Da na sani da na tsaya na saurari malamai na da suke mun magana akan yadda zan tafi kan da rayuwata. Da na saurari iyayena wanda ko da yaushe suke mun faɗa, su nuna ma abin da nake bai dace ba. Amma sai na tsaya ina bin son zuciyata. Yanzu gashi na faɗa wani hali.
Kar ka damu. Insha Allah rabbi za mu samu kyakkyawan sakamako.
Dan Allah abin da nake so da ke, dan Allah ko da na mutu, ki tsaya ki samu mutum nutsatse wanda ya tsaya ya bi magana iyayensa, ya ji abin da malamansa suka gaya masa, ya tsaya ya bi rayuwarsa yadda ya kamata, wanda kuma ya fito daga zuri'a wanda suke.
Dan Allah ka daina irin wannan magana. Haba dan Allah. Me yasa kake irin wannan ne? Dan Allah.
Kuna ta jiran ku? A kan sakamakon binciken da muka yi, abin da muka bincika muka gani na cewa bincike ya nuna.